Shi ya same shi. Ba wai kai mai mulki kana zaune a Kaduna ko Abuja wai sai ka aika wa malami wai ya zo, wai ya zo, wai ya baka shawara. Wannan iskancin jama'a bai wuce wata 3 ba ko watanni 4 zuwa 5, tsohon kwamishinan 'yan sanda na jihar nan wai ya sa a bugo min waya wai in zo. Na ce in zo, ya ce e, ni yaronka ne? Sai ce ko ba Shek Albani ba ne? Na ce Albani ne na Zaria. Na ce ni yaronka ne ka ce in zo? Wane certificate kake da shi ya kai ka wannan kujerar wadda kake jin ban da ita? Shekara ka nawa a duniya da kake jin har ya cancanta kai ɗin nan ka aiko mini in zo? Abin ya bani mamaki jama'a, in zo a kan me? Sai na ce mishi look, tsakanina da ku in ni mai laifi ne ku aiko a kama na, amma ni ba mai laifi ba. A'a, shi an naɗo shi ne sa wani ba Kano ne, ba ƙauye, wani ba ƙauye wajen Bicina, ba ƙauye. Ai shi an naɗo shi ne sabon kwamishinan 'yan sanda, shi ne yake so malamai su zo su ba shi shawara. Na ce ni ba ƙanin ubanka ba ne. Wannan abin ya ɗaure mishi kai, ya ce but abin akwai reni jama'a. Shine na aka turo ɗan sanda ya zo da takarda da Allah ga muhimmancin abin, ga muhimmancin abin. Na ce shawara a cikin mulkin bature sayanta ake, consultation, shawara kuɗi muke biya a koya mana karatu. To in ana neman shawara a biyan kuɗi za a biya mu kuma a zo wurin ba ka ɗauke mu yan iska mu je ofis ɗinka. So malamai ku kare mutuncinku, kada wani mai mulki wai ya ce a tara ku a Arewa House wai zai zo ku bashi shawara. A'a, da gaske yana neman shawara ya bi kowane malami gidan shi ɗaya bayan ɗaya. Ka karanta Siyar A'lamin Nubala ka ji yadda khulafa'u suke yi, gida gida suke bin malamai ɗaya bayan ɗaya. To amma a daidai lokacin da ni na ɗauki wannan matsayin, malaman jihar Kaduna su sun tafi ofis ɗin shi sun taru. Shikenan me zai ga bambanci? So malamai idan ku ba ku kare mutuncin kanku ba, in kuka yadda ku gidadawa ne kuma kuke nufin wai zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda ko zuwa ofishin shugaban ƙasa ko zuwa ofishin gwamna daraja ce, to ka zama ba gidaje, ka zama ba ƙauye. Shin baka ofis ɗin aka yi? Zuwa za ka yi ka zauna minti 30 awa ɗaya kawai fa a ɗauki mirinda a baka. An sanya CCTV camera, an sanya kyamara tana kallon ku. Ga wani yana kurɓan mirinda tana zuba ta gemun shi tana gangara a rawanin shi. Abin da suke muku kenan. Wallahi al'azimi jama'a, mun zauna da wani gwamna ba da daɗewa ba, ya ce lokacin da yake gwamna a jihar shi ya ce haka ya ta ganin su. Kuma amma fa ya fara magana ne da cewa hayye mulkin shi ya gama, gashi ya yi shari'a wai bai taɓa gani na ba. Na ce ba ni da buƙatar ka ne. Ka yi shari'a ba ni kaiwa ba. Ka yi shari'a ko ba ka yi shari'a ba, ni a wurina duk ɗaya ne, ba ni kaiwa ba. So da haka ba zan zama ɗan kiɗan ka na jiyo kawai na ji ana kaɗa kugen shari'a in ɗibi jiki in tafi ba. Shikenan daga ƙarshe kuma suka waye gari suka zama yaran shi. Sai a dafa musu shinkafa da taliya a zuba musu a falo, shikenan sai a zauna a sanya kyamara. Nan ya koma gefe guda shi da kwamishinonin shi suna kallon su su ne musu dariya. A nan ƙasar aka yi haka. Malaman musulunci, wace shawara za ta yi kima akan haka? Don haka a bi ka gidanka a nemi shawararka, menene kake gani? Kuma idan za ka ba da shawara ka a ɗauke ka ɗan iska, ka ba da shawara da fatar baki. Ba a ba bature shawara da baki. A rubuto maka officially ana neman shawarwarinka akan kaza da kaza. Don haka gwamna zai zo gidanka ranar kaza da kaza, ka ba da wannan shawara sannan ka miƙa a rubuce, kuma a faɗa a rubuta maka number file ɗin da aka saka ta a ciki a gidan gwamnati for reference purpose. Kar su mai da ku gidadawa. Kar su mai da ku gidadawa. Malamai ku tashi kanku ya waye, kar ku sake su mai da ku gidadawa. Domin duk wannan jinayar da ta same mu a ƙasar, ta same mu ne ta hanyar su ne wa malaman wayo, sun mai da su 'yan ƙauye. Na haka ya aiko yaron shi yana so a algata malam za a bi girma gwamna ya ce za a kai ka wurin shi rana kaza, za ka ba shi shawara. Ka ce gwamna ya ce eh, da gaske yana son shawara, eh, ya rubuto yana son shawara. Fara da haka, in ya rubuto sai ka ce shikenan ranar kaza ya zo nan gidan za mu zauna. In ya zo kamar habance shi da irin gwargwadon halinka.
Abin da kake ci gidanka, ka dafa mishi irin shi. Kar ka ɗora a kanka, kar ka kallafa a kanka. Kamar habance shi ya zo ya zauna. A kafa kamera, kar ka sake a yi off camera, kar ka sake a yi off record. They are very dangerous. Suna da mugun haɗari. In kai ba gidaje ne ɗan Arabiya, to kanka ya waye. Mai yiwa wani sharrin suka haɗo maka. Ana zuwa a kafa kyamara, ko da ta handset ce. In da kana ganin kamera sai an je gidan rediyo, sai an je, a'a, yanzu kowa yana da kyamara. A zo a danna kamera, duk tattaunawar da ake a ɗauka. Sannan takaddun shawarar da za ka gabatar, ka gabatar, a zo a ainihin aje su. Sannan ka sa ido me zai biyo baya. Ba kwanakin baya baka ji hirata da Muryar Amerika ba, da na ce ina ba da shawara duk wani ma wanda zai ba gwamnatin Najeriya shawara ya riƙe shawarar shi kai bata. Ba su amfani da shawara, sun mai da koyon iska ne kawai. Ko kun fahimta, jama'a? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Kun dai.